أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mu haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mu haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta Laraba wacce muka saba gabatar da wannan karatu na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa, wadda take da yalwata a garin Jos. Muna roƙon Allah ya ji kan malam da rama gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sauran malaman sunna da suka koma ga Allah. Allah ya ji kansu da rahama. Muna roƙonka ya Allah, shugabanmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Ubangiji Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya, ka ƙara masa ɗaukakar daraja, ka tsare shi, ka tsare gidansa da iyalansa. Haka nan muna addu'a ga mataimakansa, Allah ka ƙara musu kariya da ɗaukakar daraja, Allah ka tsare mana su, ka tsare musu gidajensu da iyalansu. Dukkan ɓangarori na ɓangaren majalisar malamai, gudanarwa, agaji, haka nan a matakai na jihohi da local government da rassa, dukkan 'yan kwamitoci da ɗaiɗaikun mutane da suke ba da gudunmawa, duka muna roƙon Allah ya ƙara musu taimako, ya ƙara musu gudunmawa. Mu ma almajirai da ake karantar da mu muke saurara karatu dukan malama, muna roƙon Allah ya ƙara mana taimako da gudunmawa, ya ƙara mana albarka. Kuma muna ƙara addu'a ta musamman ga iyayenmu, Allah ya ji kansu da rahama da kakanninmu baki ɗaya. Kuma ina kira zuwa ga malama da muke tare da su a nan da kuma malama da suke nesa da almajirai 'yan uwana, idan an ji wani kuskure to ƙofa a buɗe take don a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Idan kuma an ji daidai, wannan taimako ne daga Allah. In ko an ji kuskure to ƙarancin ilimi ne da sharrin shaitan. Allah ya tsare mu ya kare mu. Insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu wanda yake muna cikin babi na 216, kuma za mu tashi a kan hadisi na 1206, wanda muke roƙon Allah ya taimake mu. Wannan babi yana magana ne akan zakka, dangane da tabbatar da wajabcin ba da zakka da kuma bayanin falalarta da duk abin da yake da alaƙa da zakka ɗin. Saboda haka malam ya rubuta wannan babi, sai ya fara da ayoyi kamar yadda muka karanta a darasin baya. To yau kuma za mu tashi akan hadisai ne. To zakka ita rukunin min arkanul Islam, kama bayyana lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi sharif, haythu qala: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ذكر الرسول صلى الله عليه وسلم الزكاة في هذا الحديث، فصار الركن من أركان الإسلام كما بين سيد الورى. Don haka wannan zakka ɗaya rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisin da yake bayyana cewa an gina musulunci akan rukunai guda biyar. Na farko sai aka ambata mana da kalmar tauhidi, wanda take ita ce ginshiƙin addinin gabaki ɗaya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wujub at-ta'a, wujub al-mutaba, wujub duka komai na al-aqida as-salih, aqidatu ahli sunna, duka wani abin da za a gabatar na min janibin tauhidi, wannan kalma ta la ilaha illallah ta ƙunsa. Duk wani abin da za a faɗa, wani ƙari ne za a yi na jawabi akan wannan kalma. Saboda haka ita ce tushe. Saboda haka kuma duk wani aiki da ɗan adam zai a matsayinsa na bawan Allah, idan ya shure tauhidi a gefe, ya ajiye shi daban, to duk aikin da zai yi na kowane irin aiki ne ma, ya zama ba ya da amfani. Saboda haka duk wani aikin da za a yi, to ba da amfani. Sannan kuma na Muhammadu manzon Allah ne, shi ne da Allah ya aiko, wajibi ne a yi imani wato da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine sallah, na uku zakka, na huɗu azumi, na biyar aikin hajji. Saboda haka shine ya gabatar da wannan. To hadisin da za mu fara da shi cewa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an sa daga ɗan Umar da Allah madaukakin sarki tabbata a gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana lalla na tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, buniyal islam ala khams, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na farko, shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa ba wanda za a bautata masa da gaskiya sai Allah. Kullum makhluqatu abidun lillahi la ma'budun, wato dukkan su bayan Allah ne, ba su ba wani abin bauta a cikin su. Wallahu al-khaliqu huwa al-ma'bud, huwa al-ma'bud al-haqiqi, huwa al-ma'bud bil haqq. Allah shi ne ya halicci kowa da komai, shi ne mai wanda za a bauta da gaskiya, shi ne abin bauta da gaskiya. Sannan dukkan halittu gaba ɗaya su bayi ne na Allah, ma'amuruna bil ibada wa ta'a, an umarce su da yin bauta ga Allah da kuma yin da'a. So da haka wannan shine abu na farko da ake da buƙata kowane ɗan adam da kowane aljani an yi ataƙida bi hadhihi al-aqida, mutum ya kudurta wannan aƙida a zuciyarsa. Saboda haka in babu ita babu addini. Sai ya ce wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma lalle annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen duniya ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi daraja, darajar da bai bai wani kamar sa. Wani abin ban tsoro da ya zo ya zauna duniya bai san Allah ba, bai san annabi Allah sallallahu alaihi, bai san annabin Allah ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ya mutu a cikin kabari, mimma yus'alu anhu fil qabri, daga cikin abin da za a tambayi mutum a cikin kabarinsa, yuqalu madha taqulu fi hadha ar-rajul, wa fi riwayatin madha taqulu fi hadha ar-rasul, bi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In qila ar-rajul ya'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in qila an-nabi bi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madha taqulu fi sha'ani, me za ka faɗa a cikin al'amarinsa? Wanda ya zo ya zaune duniya Bai karanta komai ba, bai nemi sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baya aiki da abin da ya zo da shi, kuma baya gaskata abin da aka gaya masa. To sai ya ce ni ban sani ba, ko kuma kuntu aqulu ma yaqulu nas, ni ina faɗi kawai abin da mutane suke faɗi ne a wannan lokaci. Saboda haka sai mala'iku su ce masa la daraita wa la talaita, baka sani ba kuma baka yi karatu ba. Fa yudribana bi matrakatin min hadid, sai su dake shi da wata guduma ta dutse, aya ta ƙarfe. A wannan lokaci fa yasi'u sayhatan, ya ihu ihu mai tsanani, ya suma'u man qaruba wa man bu'da, duk wanda yake kusa ko wanda yake nesa zai ji wannan ihu nasa, illa thaqalain, sai dai mutum da aljanna wato ba za su ji ba. Saboda haka wannan yana nuna mana ƙarin daraja ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan sai ya ce wa iqamis salati, da tsaye da sallah. Ana da buƙatar kowane mutum ya tsaye da sallah a matsayinsa na musulmi, amma kar ka ɗauka tsaye da sallar nan ka iqamatul asa masbuta, kamar a tsaye da sanda ne a tsaye tabbatacce. Shi iqamatul salati ma'arifatu fardiyatuha wa ma'rifatu waqtiha wa ma'rifatu sunanuha wa ada'iha fi waqtiha wa ma yushabihu dhalika. Mutum ya san farallan sallah, ya san lokutan sallah, ya san sunnonin sallah, da kuma yin sallah da akan lokacinta da abin da ke biye da wannan. Idan mutum ya lura, ya kiyaye, ya tsare, to lallai ya aikata babban al'amari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana muhimmancin sallah, sai ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, man tarakaha faqad kafara, a'adana Allahu min an-nar. Ya ce bambancin da yake tsakaninmu da kafirai, ya ja layi, ya ce bambancin mu da su shine sallah. Duk wanda ya bar sallah, wannan mutum ya kafirta. Saboda haka nan ana magana bari ne na ganganci, banda bari na larura kamar irin na bacci ko hauka ko wani abin da ya kama da irin wannan, duk ba sa cikin wancan magana. Domin shi wanda bai balaga ba ko mahaukaci ko wanda yake bacci, akwai nasu matsaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani kansu. Su waɗannan ashabul azar ne, amma wanda ba shi da uzuri ya bar sallah da gangan har lokacin ta ya zama to bai yi ba, ya yi bai yi ba da gangan, wannan mutum shi wannan mutum ya zama kafiri. Sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zama to khalifa, sai ya zamanto ya yi bayani, bayanin da ya na farko zuwa ga gwamnoni, sai ce inna ahamma amrakum indi as-salat. Ya ce ku sani, jawabi na farko da zan gaya muku, duk wani abin da za a yi mai mahimmanci ko wanda za a burge dangane da lura da gwamnati shine wato sallah, a kiyaye ta. Man hafizaha wa hafaza alaiha, wanda ya tsare sallah yana yin ta akan lokaci, wa hafaza alaiha, kuma ya tsare duk abin da sallah take buƙata a tsare, faqad hafaza din, hakika ya bar addininsa. Wa man dayya'aha, wanda ya tozartar da sallah, ma lisuwa azim, to duk wani abin da ba sallah ba shi ya fito zartuwa a wajensa. Wannan yana nuna mana muhimmancin sallah ne ga ainihin al'ummar musulmi baki ɗaya. Lamma qu'ina Sayyidina Umar wa jurhuhu yasabu daman, qila lahu hana waqtu salat, Qala na'am, la hazza fil Islami liman lam yusalli, aw kama qala sayyidina. Lokacin da Abu Lu'lu'ul Majusi ya soke shi, ciwonsa lokacin yana tsartuwar jini, sai aka ce masa ya kalima Rasulullah, lokacin sallah. Ya ce lallai haka ne, babu rabo ga mutumin da ya zamanto baya sallah. Saboda haka jama'a, sallah tana da muhimmanci, kada ya wasa da ita. Kullu hadhihi dalail, dukkan wayannan dalilai ne allati tadullu ala ahammiyati salat, wanda take nuni akan muhimmancin sallah. Hunaka aqwalu usul wa ila zalika ma yamassu salat, wanda ya shafi sallah. Yuqalu inna laha 12,000 mas'ala. Sallah tana da mas'aloli kimanin 12,000, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, duka wannan matsaloli suna magana akan sallah. Bincika tun daga abin da ya shafi sanin ruwa, nau'o'insa, yadda za a yi tsarki da yadda za a gane, da kuma abin da ya shafi lokuta da makamantansu, da rukunai da farillai da sunnoni da mustahabai, da abin da zai faru, ga abin da za a gyara, ga abin duk waɗannan suna nan masu ba wanda duk za a lissafa su. Saboda haka kuma yan uwa musulmi, kada a ɗauki sallah a matsayin cewa ai mun saba ana yi, mun taso ana yi. A'a, la budda min al-ilm, dole ne a nemi ilimi. Saboda haka idan babu ilimi, babu yadda za a yi ibada ta zama to karɓaɓɓe. Allah karɓar mu jahilci. Sannan sai ya ce wa ita zakka, da kuma ba da zakka. Hasabar Rasul sallallahu alaihi wasallam zakata ala annaha min arkan al-islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana zakka akan tana ɗaya daga cikin rukunin musulunci. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya bayyana mana mutumin da baya ba da zakka shi mushriki ne. Bayan haka shi kafiri ne wanda baya ba da zakka. Allah ya ce walil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati kafirun. A'adana Allahu min al-kufr. Saboda haka wajibi ne mu lura zakkan nan wajibi ne duk wanda Allah ba ya dukiya ya cire ta. Sannan kuma cikin wani hadisi yana cewa la salata liman zakat, babu sallah ga mutumin da baya ba da zakar dukiyarsa. La kamar kana da dukiya tastahiqu ikhraju zakat, ta cancanci abin da wannan zakar wannan dukiya, walam tukhraj, ko baka cire wannan zakka ba, fa salatuka batila laysa laha fa'ida. Sallar ka batacciya ce, ba ta da amfani. Saboda haka la salata limani'in zakat, babu sallah ga mutumin da baya ba da zakar dukiyarsa. To ba ma nan ba, ya ce wala muta'addin fiha, haka nan mutumin da yake watsi da zakar ko yake wasa da ita wajen gwada ita. Saboda haka wani idan ya zo sai ya cire zakka, sai ga yana bai mutane a yi layin makafi da guragu da kutare, ana ba da 200 200, 500 500, wane ne da sauran. Wannan watsar da dukiya da ba zakka ba ce. Wani kauli a nasarar ta bai za ku kofin kwano, idan za ku ba da abu ku riƙa ba da abin da zai wadatar. Saboda haka ana so a rage wa mutane talauci ne wajen ba da zakka, ba wai a ba su cikin wahala ba. Yanzu Allah sa ka cire a zakka ka cire miliyan guda misali, a ce zakkar ka ce. Ka samu waɗansu waɗanda ke sun ƙware da hanyar kasuwanci amma ba ƙaramin jari. Sai ka zo ka samu kamar ko da mutum uku, ka ce to ga 200,000 a matsayin jarin kuna ganin bai wuce 50,000 50,000, to ga 200,000. Kowa.
Ya je ya fara jari. In Allah da aka yi nasara ba sai an samu wanda zai cire zakka a cikin wa'annan. To kaga shi an rage matsala da shi. Sannan kuma sauran 600,000 irin wanda kake ganin za a iya ba su, mai 50,000, mai 30,000, mai dubu kaza, mai dubu kaza, kowanne ne ya san yayi wani abu wani ya cire zakka. Amma an baka zakka wanda bata wuce ka je ka sha shayi da ita ba, wannan ina abin da aka yi. To irin wannan zakka ita ma wanda yake yin ta Allah ba zai karɓa ba kuma ba ya da sallah. Allah ya bare mai kare. Saboda haka ita zakka haƙƙi ne na Allah, ba haƙƙi ne na ɗan adam. Kuma Allah ya ambata mutanen da za a baiwa zakka. Saboda haka waɗansu mutane suna wayo, sai ana yin ajo da zakka. Wani sai ya dubi ɗan uwan ɗan uwansa mai kuɗi sai ya ba su, shi ma sai ya dubi ɗan uwan ɗan uwansa mai kuɗi sai ya ba da. Kaga an ce wanda zai ya kamata in ciyar da su bai kamata in ba da dukiya ba, bai kamata in ba zakka ba. To aboki na ya ba su, ni ma na je na bai wa nasa, mai muka yi ba mun da matsala gida gida abin nan ba. To kaga tunda Allah ya ambata mutanen da za a ba da, wajibi ne a lura da su. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka zakka wajibi ne, kuma kamar yadda aka ba da aka yi bayani, ita zakkar nan akwai zakkar da za ka cire ta daga shekara sai shekara, wanda ke idan ta kai shekara guda mallakar ka ce kai kadai, ta kai nisabi, kuma ba wani abin da yake tattare da ita na matsala, to wajibi ne ka cire zakka a kan wannan lokaci, a wannan lokaci da Allah ya baka. Ta cika shekara guda. Saboda haka a yau da a ce wani zai kawo miliyan 1 ba ko miliyan 10, babu zakka ko kobo a ciki. Sai dai abin da za ka yi na kyautatawa ga sauran al'umma, wannan babu laifi kai. Amma zakka mai sunan zakka babu wannan dukiya. Sai faɗi daidai da wannan rana ta yau ɗin, in Allah ya kai mu, to sai ka kasa wannan dukiya da take hannunka gida 40, sai ka ɗauki ɗaya ka ba da. Shi binciken nisabi a zakka wannan harka ce ta ƙaramin mai dukiya. Yawa in ka gane cewa nawa ne nisabi a to ta mai ƙaramar dukiya shi ake binciken nisabi. Saboda kana ganin dukiyarka ta kai ko ba ta kai ba. Amma wanda yake da miliyoyi ba ruwansa da wani batun nisabi. Saboda haka ya kasa ta gida 40 ɗauki ɗaya ba da kawai ya gama. Allah ya sa mu dace. Saboda haka kaga wannan kenan. Akwai kuma zakar da ba za ta kai shekara ɗin ba. Dama cikin abubuwan da ake badawa daga sai shekara shekara guda biyu. Kuɗi, dabbobi. Saboda haka dabbobi su ma ba a ba da zakar sai sun shekara. Kuɗin da ake bari sai shekara kuɗin harka na kasuwanci. Kana kasuwanci da kuɗinka sai shekara ka ba da. Ko a'a kai ma'aikacin gwamnati ne, kana tara kuɗinka har shekara ta kai baka taɓa ba, shekara ta zo daga lokacin da ka fara ajiyewa ya kai nisabi sai ka ba da zakka. Amma ka ga irin kuɗi da za a samu kamar na ma'adani da za a tono, to shi ya talif yana saɓawa bi malin tijara da dukiya ta kasuwanci. Sannan kuma rikas shi ma yaktalif bi malin tijara, yana saɓawa da dukiyar kasuwanci. Zakatul ma'adin shine zakar irin ma'adani da ake tonowa ko gwal ko abin da ya shafi wato lu'ulu'u ko abin da ya shafi uranium ko abin da ya shafi duwatsu irin su faranda, tamalin, mandula, zeko, safaya da makamantan irin waɗannan. Idan har Allah sa ka tono ka je ka sai da ya kai abin da za ka ba da zakka, to shi take ake badawa, ba a jira sai baɗi, ba a jira sai wani lokaci. Kana tonowa daga rami ka saida, sai aka duba ya kai daidai da misali, to kasa sai ka ɗauki ɗaya ka ba da sadaka a matsayin zakka. Haka nan rikazi shi ma abin Da ka samu, to shi ma take za a ba da zakarsa. Allah Ubangiji ya samu dace. To haka nan kayan noma shi ma ana ba da zakarsa. Shi ya yi daban da kuɗin kasuwanci, ya yi daban da dabbobi, ya yi daban kuma da dukiya ta ma'adani ko rikazi. Domin wancan sai sun shekara su biyun nan, wayannan su kuma a lokacin da ka sami su biyun nan sai ka ba da, ita kuma ita kaɗai iya watannin da ta yi. Domin kayan noma ba a cire, ba a ba da zakar sai an ya nuna an girbe. Kamar yadda Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hisadi, ka ba da haƙƙin wannan zakka a lokacin da aka yi girbi. To daga shuka zuwa girbewa zai wahala ka samu wani amfanin gona da zai kai wata 6 a tsaye ba a sare ba. To in ma ya kai haka, to ba zai wuce wannan ba. Kaga akwai mai amfani da watanni, akwai mai amfani da shekaru, akwai masu amfani da wajen cire su yana amfani da lokaci da aka mallaki abu. Allah Ubangiji ya samu dace. Saboda haka wannan shine Allah ya taimake mu. Sannan yana cewa wa hajjul bait, da ziyartar ɗakin Allah, liman istata ilayhi sabil. Wanda duk Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, to wajibi ne ya je ya sauke farilla ta aikin hajji. Allah ya baka dukiya, ya baka lafiya da kuma dama ta zaman lafiya da ake a ƙasar ku, da zaman lafiya da yake a ƙasar Saudi, da zaman lafiya hanyar da za ka bi ka je duk akwai lafiya, ga kuɗi ga komai, to wannan wajibi ne a gare ka. Laisa laka, laisa indaka al-qudr alladhi tuqaddimuhu amama Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah. Baka da wani uzuri da zaka gabatar da shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama, don mai duk wata dama ya baka, ga lafiya, bayan ga lafiya sannan ga dukiya, bayan ga dukiya sannan kuma dukkan waɗansu wato matsalib na aikin hajji Allah bai ya baka, sannan kuma dukkan abubuwan da za su iya zamantowa wato matsaloli ne duka Allah ya kare. To dole ne ka je ka yi aikin hajji. Kuma idan mutum ya je aikin hajji ya sauke farilla, to ba nan ba, in Allah ya baka dama kana iya zuwa kowace shekara ka je ka aikin hajji. Amma abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa kada mutum ya sake yana da dukiya shekara 5 ta wuce bai je ya ziyarci Ubangiji, hakan laifi ne a musulunci. Bayan ka sauke farilla, to dama in ta samu kuma kai kowace shekara ba, to kada ka yi da shekara 5 ta wuce baka je ka aikin hajji, don yin hakan laifi. Sannan aikin hajjin nan yana da nau'o'insa. Akwai nau'in da ake kiransa ifradi, akwai nau'in da ake kiransa kirani, akwai nau'in da ake kiransa tamattu. Wayannan duka mutum ya san su zai je aikin hajji. Sannan mawaƙit, wato guraren da ake ɗaukar harami na aikin hajji, miƙat, ko baka san na ko'ina ba, ya kamata ka san na garin ku da na Madina. Ko baka san na ko'ina ba, aƙalla wayannan gudaje guda biyu, to kar ka yadda ya zama to zaka je aikin hajji baka san su. Kaga miƙatin ka kamar mu nan 'yan Najeriya da kuma yammacin Afirka ta Yamma, to gurin miƙatin mu shine Juhfa. Wato Juhfa ana magana yanzu yana cikin ruwa, amma nuna akwai yanki da ake kiransa Rabi'a, ana iya wannan. Fatawa ta wata malamai, ana iya yin wato shiga harami a Jidda, wannan duka babu laifi a ciki. Saboda haka wannan to idan ka zo daga Najeriya Matsala ta kawo ko wani dalili ya kawo baka sauka a Madina, a Jidda ba, ka wuce Madina. To ina ne gurin haraminka? Shine gurin haramin mutanen Madina, Zulhulaifa. Kaga wannan yana da kyau mutum ya san su, ya san kuma ya ake. Don haka wannan shine abin da yake na wato huɗu daga cikin rukunin musulunci. Na biyar sai ya ce wasu Ramadan, da azumin watan Ramadan. Don haka idan watan Ramadan ya kama, to ana da buƙata a bisa wajabci, ta buƙata ta wajabci, kowane musulmi da yake lafiyayye wajibi ne ya yi niyya ya zama da azumi. Wannan tsari ne na musulunci wanda aka wajabta wa kowane musulmi. Wannan abubuwa guda biyar dole ne a kiyaye su. Saboda haka azumin watan Ramadan, irin falalar da yake cikin sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa da mutane sun san abin da yake cikin watan Ramadan na alkhairi, da sun yi buri duk watannin shekara ana da su watan Ramadan. Sannan kuma yana cewa cikin wannan watan Ramadan, idan watan ya kama, ana ɗaura shekaru, ana buɗe ƙofofin aljanna. Saboda haka kaga waɗannan kuma ana rufe ƙofofin wuta. Abubuwa guda biyu abun ƙi don an magance maka su, guda ɗaya wasu an baka shi ga lala. Menene abun ƙi na farko? Mu'amala da shaitan abun ƙi ne, to an daure shi. Matsala ta shiga wuta an toshe ƙofar an rufe. To kaga an baka aljanna a arha kenan. An buɗe ƙofa ka ce ka zaɓi duk ƙofar da za ka shiga ka shiga. Kaga yana da kyau idan watan Ramadan ya zo kowa ya dage. Sannan kuma a cikin watan Ramadan ɗin nan akwai daren da babu irinsa a duniya gabaki ɗaya, inda ba irin wannan ba, shine daren Lailatul Qadr. A cikinsa ne ake yin budget na shekara guda, yadda kamar Najeriya za mu ce na jin Oktoba ake budget ko? Za a zo a ce to an yi ministry kaza, ministry budget ɗinta kuɗi kaza, ministry budget ɗinta kaza, ministry budget ɗinta kaza. To haka a shekara za a zo a yanka wannan. Don haka ministry ɗin mutane, abin da za a ba su na ruwa, abin da za a ba su na iska da abinci da komai, da lafiya da komai don an rarraba, da arziki da za a bai wa kowa, da kuma ministry na abin da ya shafi dabbobi da daji da tsuntsaye da ƙwari da kowa da komai. Don Allah ya ce ya furaku fiha kullu amrin Hakim. Duk wani al'amari da ke mai hikima a cikin wannan dare na watan Ramadan, cikin wannan dare na Lailatul Qadr, a nan ake rarraba komai. Saboda haka shi yasa ake so a yawaita addu'a ta alkhairi. Wani sai ka gan shi baran talaka ne fitik, amma Allah ya sa ya dace da an yi rabon alkhairi da a shekarar nan kafin watan ya dawo na Ramadana, sai ka ga ya zamanto yana iya kyautar mota, yana iya kyautar buhuna na shinkafa, masara, kaji, wake, kuɗi, ya cire wani abin da zai ba da na kyauta, dan ba za a ce zakka tana wani ba ya da shi. Duka sai ka gana ta irin wannan. A sai waya da duka da atamfofi a aika kawai a ba da a makwabta da sauran. Allah ya wannan. Wani kuma sai ka ga baran yana cikin ni'ima, to rabon kaddara ya faɗa kansa. Sai ka ga dukiyarsa kawar kuɗin guzuri. Kullum a buga a buga sai ta koma ba. A buga a buga ta koma ba. Kankace shekara ta zo in ba an yi dace wani sai ya nemi abin da za a bayar na abin da zai ci. Wani al'amari ne na saboda haka jama'a kowa ya ji tsoron Allah, ya koma ga Allah, ya tsara dokokin Allah, Allah sai taimake shi. Allah Ubangiji ka taimake mu da imani tsayayye tabbatacce, Allah kuma ka kare mu daga sharrin shi. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan babi na zakka ne, wanda Allah ba su zakka kada a rowa ta. Ita zakka ana iya fidda ita da ƙarfi, tana iya fidda kanta da ƙarfi.
Saboda haka idan aka gano kana gudun zakka ne, ka yi kyauta da dukiyarka don kar ka zo ka ba da zakka, ko ka ɗebe wasu kuɗaɗe ka je kai wata harka da su wanda abin da ka rage bai kai ga zakka ɗin ba, ko a zai kai zakka ɗin amma ba zai zama to zakkar mai yawa ba, sai lokacin zakka ya wuce sai ka sai da abin ka dawo da dukiyarka. In aka gano kana aka zo da gudun zakka ne, to dole ne za a yi da ƙarfi, ko ka haɗa abin da ba a haɗawa, ko ka raba abin da ba a rabawa don ka guje ma zakka kar ta yawa. In aka gano haka, to sai a zo a tsaya a hukumance, domin harka ce ta hukuma na aiki da ƙarfi na hukuma. To da haka sai a zo a tsaya a lissafa, kana ihu an ɗaure ka bayan da za ka yi, in ma za ka dan tunda hukuma ne kurawa za ka kai ƙara. In ka maza ka ce za ka wani rashin hankali ma sai a za ka ganin rana ko a sa jikinka ya tsami. Duk wani al'amari na hukuma tana da wannan dama. To sannan tana cire zakka, tana cire kanta da kanta. Idan kana yaudarar mutane ba ka da kuɗi, a kai kaza kaza, ba ka saya ka rage ko ka ɓoye, amma abin da kake da shi kaɗan ya mutu, ka ce to ga Allah na yi, kar a ce ban yi ba, gashi. Ana nan sai ka ji an kwararo maka wata asara ta miliyoyi. Wataƙila za ka cire zakarka ba ta wuce in aka lissafa dukiyarka ka ba da zakar miliyan 10 ko 20 ba, amma idan ta zo cire kanta a dole sai ka ji cewa da ai yayi asara ta miliyan 100. Miliyan 100, ɗari, miliyan 100 ba. Yanzu wani yana da kuɗi ya ce a wannan ma ai kaɗan ne daga cikin abin, ai ba kawai ne a dukiyarsa. To saboda haka kaga an samu matsala ke. To da ma a ce idan asara ta zo aka cire kamar a madadin kayan zakka ne, wataƙila za a ce kayan nasara. Amma mayar saboda haka domin zakka tana nan, waccan asara ta shafi dukiyarka kuma zakka tana kan. Allah sa mu dace. Da za a ce masu dukiyar ƙasar waɗannan za su riƙa cire zakkar dukiyarsu yadda ya kamata, da ina ganin matsaloli da sun sauƙi, makarantu da sun inganta, malama da sun samu sauƙin matsaloli na rayuwa, da talakawa sun rasa, sun samu hanyar da za su fita daga kaka na kayi. Gida ne da ɗakin kwana ba zai gagari talakawa ba. Don akwai mutanen da zai iya cire zakka sama da miliyan 100, wannan shine na zakka ɗin ba nasa. Zakkar tsabar kuɗin zakka zai kai miliyan 100, wani ma zai wuce haka. To kana zaton idan wani ya cire miliyan 100, wancan ya cire miliyan 50, wancan ya cire miliyan 200, wancan ya cire biliyan guda ya ba da a zakka, aka ga ba ƙaramin kuɗi za a yi ba. Saboda haka ai al'amarin zai za ku ga samu walwala a cikin musulunci. Don haka akwai wanda zai iya cire biliyan guda a zakkarsa, akwai wanda zai iya cire biliyan biliyoyi maka. Dan kan sai kana da biliyan 40 sai ka cire ɗaya ka ba da. To masu biliyan 100 ma guda nawa ne, masu biliyan 1000 ma suna nan da yawa, za a iya lissafa su. Sai su suka san kansu. Amma mu a matsayin mu na almajirai kuɗin muke ji ba mu san shi ba. Amma dai mun san hukunci, muna gaya muku, malaman mu suna gaya muku, mu ma almajirai muna faɗa, muna bin ta bakin malaman mu. Ku ji tsoron Allah ku riƙa cire zakka. Ku ji tsoron Allah ku cire zakka masu dukiya. Kar wani ya zo ya ce kuma ai wannan magana ana magana sa da wani ne, a har kai wanda za ka zo kai noma da kaka'a, kana ganin ka samu abin da ba za ka iya ba da zakka a ciki ba. Aka ga duk mutumin da ya noma kusan buhu 7 zai iya ba da zakka a ciki. Kamar ce a kai buhu 10 ba zakka sai ya lalace. To kaga ko dama ita zakka kamar yadda ake magana, idan da za ka samu buhu mai cin kwano 80 tirtir, to in ka samu buhu 6 da mudu 50, shi ne wanda ke daidai da sa'i 300.
Za a iya ba da zakka a ciki. Kuma zakkan nan ba za ta wuce wannan kwano 50 ɗin ba, ko ba kaɗan ko da kaɗan. To saboda Allah, in ka noma buhu shida da rabi aka ce maka ka ba da rabin, an samu matsala da kai. Ai yanzu suna cewa ba a hana ko ba da rago ba. Mutum da ya kiwata rago ya ce maka wannan gashi kai layya. Amma da aka baka ragon shi da Allah ka ina buƙatar ta tab ba ka ba ta. To ai kaga ya zama to saboda haka Allah ya tsare mu kare. Saboda haka jama'a mu daina yawa Allah ruwa. Duk wanda ya ruwa, Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wallahu huwal ghani wa antumul fuqara. Duk wanda ya rowa to kansa yi wa rowa, ba Allah ya wa ba. Dan ku ne ba Allah wadatacce ne, ku ne fakirai. Allah ka kara mana imani da albarka. Allah ka taimake mu. Za mu tsaya nan, nuna mun lokaci yayi. Da fatan abin da na karanta daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, Allah Ubangiji ka yafe. Ina roƙo zuwa ga malama da almajirai kawai da sanarwa, idan an ji wani kuskure koma gobe duka a taimaka a gyara don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka ɗora mana kan daidai, Allah ka ɗauki kyawun ayyukan, Allah ka gafarta mana. Da dama idan muka zo ƙarshe mukan tsaya inda tambaya sai da idan kuma babu sai mu yi addu'a mu tashi. Allah ya sa mu dace.
Akaramakallahu.
Na.
Batun ba da zakka na abin da aka tono a ƙasa ko irin ajiyar nan da Allah sa mutum ya samu gobe.
Na.
To, kuma 40 ɗin za ka kasa ba da ɗaya ko yaya abin yake?
A'a. A'a, rikazi kenan. Shi rikazi ba 40 ba ne.
Na,
Saboda haka ana kasawa gida 20 ne sai a ba da ɗaya sai a ba da.
na, to shi da wannan ajiyar da
Eh. A shi ne ai rikazi kenan, amma shi ma'adani wanda ka tono yanda za ka ba da zakar kuɗin da ya shekara a gare ka nisabin in ka sa 40 ka ba da ɗaya shi ne abin da za a yi.
na, na,
Amma rikazi shi ne yake da nasa.
na.
Shi ne ajiya ga mutane suka da akwai ta na.
Salamu alaikum malam.
Na da
Mutum ne Allah ya bashi dukiya.
Ya ba shi
Allah ya bashi dukiya.
dukiya, na. Na.
An ce maka cire zakka.
Na, an ce masa ya cire zakka.
Eh, a wannan shekara sai bai cire ba.
Na. Na.
Shekara mai zuwa ma an ce cire zakka.
Na.
Sai kunne wace bai cire ba.
Na.
Ƙungiyar musulunci ya halatta su je wajen mutumin nan su bato ainihin wannan zakkan da wajensa?
Eh, wanda za su yi wannan hukuma ba ƙungiyar musulunci ba ne.
Na'am.
So ƙungiyar musulunci nasu nasiha ne.
Na'am.
Mai tambaya na cewa mutum ne yake da dukiya ya kai ya ba da zakka, wannan shekara aka gaya masa ya ba da zakka bai ki ba, ai, bai ba da ba, ya ki ya ba da, ya ki ba da ba.
Na'am. Ba da ba, ya ki bayarwa.
Baɗi ma haka, baɗi wancan ma ta zaka shekara 3 ya ki ba da zakkar dukiyarsa.
Haka.
Ya ce to ƙungiyoyi na musulunci ya halatta su je su yi masa da ƙarfi su karɓi wannan zakka? Sai na ce masa a'a. Mai ƙarfin karɓar zakka ko ba a son ko dole ko za a mutu hukuma ce.
Na'am.
Saboda haka wata ƙungiya ta addini ba ta da wannan. Sai dai aikin da nasiha, ba ka ji tsoron Allah, Allah ya baka wannan dukiya kai kaza kaza a masa ba. In ya ki shi kenan, in bai je ba ba yanda za ka.
Shi kuma nan kamar masarauta kenan ma.
Eh?
Masarauta.
Ya danganta da yadda al'amura ko masarauta ko gwamnati.
Na'am.
Ka san akwai mai mulki akwai gwamnati, ko kuma akwai sarauta akwai gwamnati.
Eh, eh, haka. Na'am.
An gane ko? Saboda haka idan aka tashi misali za a haɗa
Na'am.
tim na karɓar zakka, ai za a haɗa ne da masu mulki da masu sarauta.
Na'am. Haka.
Ka gane ko? Idan aka ce masu sarauta, tun daga abin da ya shafi mai alfarma sarkin musulmi shi ne sama da kowa a sarauta.
Na'am.
In aka ce masu mulki, sai a ce daga kan shugaban ƙasa shi ne sama da kowa. Saboda haka idan aka zo aka haɗa gwamnatin tarayya misali, ta ce za ta kafa tim na kwamitin zakka, to sai ta zaɓi wanda za ta sa. Saboda haka ta ba da umarni jihohi, ta ba da umarni local government, ta ba da umarni ward, kowanne haka a ward a ba da mai masu unguwanni da kansila duka.
Na'am.
Kowanne a haɗa wannan tim ɗin na cire zakka. Don haka in ka gagari wannan, to za su iya maka da ƙarfi a matsayin hukuma.
Haka. Haka.
Su abana in Gaba wato ƙarfin ya fi wannan. Allahu akbar, Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. To alhamdulillah, ina ganin sai mu tsaya a nan. Mu yi addu'a, mu yi salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Ubangiji Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ya kara mana albarka. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والاكرام. الله كريم من الايمان، الله كسامي kyakkyawan ƙarshe، Allah sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka tabbatar da mu cikin musulunci, Allah ka karɓar mana musulmi, Allah ka raya mana wasu imani, ka karɓar mana musulmi, Allah ka tabbatar da alkhairi gare mu. Ya Allah, muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka tsare ta, ka tsare mana dukkan al'amuran da ke cikin ta, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙon ka wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka taimake mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙon ka wannan yanki namu na gabashin arewacin Najeriya, jihar Adamawa, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Gombe da Bauchi da jihar Taraba, Ubangiji Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan wurare. Allah ka tsare mu daga dukkan matsaloli da damuwa, Allah ka kare mu. Ya Allah, muna roƙon ka jihar Kaduna, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kaduna da jihar Nasarawa da kuma jihar Plateau. Waɗannan wurare suna fama da matsaloli na rayuwa da ta'addanci da kuma dai abubuwa na ƙabilanci. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi mana maganin waɗannan matsaloli. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka gwamnoninmu na Najeriya dukkan su gabaki ɗaya, muna roƙa musu Allah na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka taimake su baki ɗaya. Muna roƙonka ya Allah, mai girma gwamnan na jihar Adamawa, Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa gudunmawa, Allah ka ƙara masa kariya. Ya Allah, duk wani abun da zai zamanto Allah shi albarka, Allah ka taimake shi a kansa. Ya Allah, duk wani aikin da zai kawo ci gaba a wannan jiha ta mata Adamawa da al'ummar wannan jiha ta mata Adamawa, Allah kar ka ba shi kunya cikin waɗannan ayyuka. Ya Allah, duk wani aiki da zai zamanto da na sani, Allah ka tsare shi daga aikatawa. Allah ka taimake shi, ka haɗa masa kai shi da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci, sakatarori da dukkan ɓangarorin gudanar da ayyuka, ko da leburori ne. Allah ka ƙara musu taimako da albarka, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ka amintar da su. Uwa uba shugaban ƙasa, Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa kariya, ministocinsa na ƙwarai, Allah ka ƙara masa gudunmawa, ka ƙara masa gudunmawa, Allah ka ƙara masa kariya, Allah Ubangiji ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka jami'an tsaro da ake samun wasu matsaloli a kansu da jifan wasu kalmomi a kansu, Allah ka kuɓutar da su, irin su Kyari, Abba Kyari ne ko? To muna roƙonka ya Allah, Allah ka wanke shi, Allah ka fitar da shi lafiya, ka tabbatar da shi cikin alkhairi. Allah ka tsare mana shi da sauran irin su daga fadawa cikin aikin da zai zama to akwai matsala, Allah ya kare. Allah, muna roƙon ka tsare mana sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka tsare mana su, Allah ka ƙara musu albarka da kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, manyan su da ƙananan su ya Allah. Allah, muna roƙon 'yan sandan mu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka kare mana su, ka ƙara musu albarka, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, manyan su da ƙananan su a ko'ina su. Ya Allah, muna roƙonka jami'an tsaro na asiri, DSS, CID, CIB da sauran wasu kalan ma da wani ban sani ba, suna cikin wannan ɓangare na ƙwarai suke, Allah ka taimake.
Su manyan su da ƙananan su, Allah ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu albarka da ɗaukakar daraja. Ya Allah, muna roƙonka custom da immigration da civil defense ɗinmu da gandarobobinmu da lauyoyinmu da likitocinmu da alƙalanmu da injiniyoyinmu da rasarci da sauran ma'aikata iri daban-daban daban-daban daban-daban, manya da ƙanana, na birni da na ƙauye, duk yadda suke na ƙwarai, ya Allah ka fi mu sanin su. Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki. Ya Allah, muna roƙon ka 'yan siyasa mu na ƙwarai, Allah ka ba su gudunmawa, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu taimako. 'Yan siyasa a mataki na ƙasa, da 'yan siyasa a mataki na jihohi, da 'yan siyasa a mataki na local governments, da 'yan siyasa a mataki na ward, duk yadda suke na ƙwarai daga cikinsu, ya Allah muna roƙa musu kai. Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su gudunmawa. Ya Allah, muna roƙonka talakawa maza da mata a duk yadda muke, Ubangiji, na ƙwarai daga cikinmu, Allah ka ƙara mana kariya da ɗaukakar daraja, Allah ka taimake mu, ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka sarakunanmu na ƙwarai, manyan su da ƙananan su, ya Allah muna roƙonka taimake su, ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ba su kariya, Allah ka ba su gudunmawa. Ya Allah, masana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka bunƙasa sana'o'insu, Allah ka tsare musu asara. Ya Allah, muna roƙonka 'yan kasuwarmu na ƙwarai, Allah ka tsare musu dukiyoyinsu, ka tsare asara ga barin dukiyarsu. Ya Allah, in asara ta zo ba makawa sai ta auku. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka mai da ita kafara gare su. Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara albarka ga dukiyoyinsu. Ya Allah, muna roƙonka malumanmu da suke karantar da mu ilimi, matakan ilimi daban-daban da mummunan ilimi daban, na ƙwarai daga cikinsu, ya Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara ilimin su albarka, Allah ka ƙara musu taimako, Allah ka raba musu asiri baki ɗaya. Mu da ake karantar da mu, ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙara mana imani, ka ƙara mana fahimta, ka ƙara mana albarka, ka ƙara mana da'a da biyayya, ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu, ya Allah. Allah, muna roƙonka, kai ne wanda kake taimakon bayanka, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ya Allah, dukkan ɓangarorin nan da na ambata na al'ummomi da ayyukansu, ya Allah, miyagu daga cikinsu wanda suka da rabon tuba, ya Allah muna roƙonka Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Daga ciki akwai 'yan Boko Haram, akwai 'yan kidnapping, akwai 'yan ta'adda, 'yan tsara suka, 'yan kaza, 'yan shila, 'yan kaza, 'yan kaza. Ya Allah, duk yadda suke bayan ka ne. Waɗanda suke da rabon tuba, ya Allah muna roƙa musu kai. Allah, wanda suke da rabon tuba Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba, ya Allah, mun kawo ƙarar su gare ka, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka karya su, Allah ka durƙusar da su, Allah ka walakanta su, Allah ka daidaita tunaninsu, Allah ka mayar da shirye-shiryensu ya zama to musiba a kansu, kullum-kullum su Allah ka mayar da shi ya zama to makirci a kansu, Allah ka wargaza haɗin kansu, Allah ka watsa aniyarsu. Duk wanda yake ba su goyon baya na ɗaurin gindi a cikin ƙasar nan yake ko a wajen ƙasar nan yake, Allah ka tsine masa albarka, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka tozarta su. In mai makami ne yake sama, Allah ka zurgo shi. Wanda yake da dukiya, Allah ka ƙwace dukiyar. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Marasa lafiya mu, ya Allah, wanda suke gida ko asibitoci ko suke tafiya da abin a jika, Allah ka ba su sauƙi, Allah ka warkar da su, Allah ka mai da jinya ta zama kafara gare su. Ya Allah, muna roƙonka matanmu na musulmi da suke zama aure, Allah ka kai albarka da alkhairi cikin ɗakunansu. Allah ka ƙara musu haƙuri da juriya. Allah ka ƙara masu gidaje mazaje tausayi da ainihin taimakawa zuwa ga iyalansu. Miyagu daga cikin mazajen da suke cutar da matansu da matan da ke cutar da mazajensu, Allah ka ba su ikon gyarawa, Allah ka mai da su bayan ka na ƙwarai, ya Allah. Allah ka rafa mana asiri, ka taimake mu. Zawarawa da ba su da mazaje, muna roƙon ka ya Allah, suna da buƙatar aure, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Wanda suke da buƙatar ƙarin aure, wanda suke da buƙatar yin aure, Allah ka hana su da mata na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙon ka matasanmu, muna roƙon ka ya Allah ka shirya mana su, Allah ka tsare mana su, ya Allah ka sani. Su ne shugabanninmu na gaba, su ne malamanmu na gaba, su ne sarakunanmu na gaba, su ne limamanmu na gaba, su ne masu tafsirinmu na gaba, su ne masu kaza, dukkan ayyuka. Allah muna roƙonka ka Keɓanto mana da su daga halaka. Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka shirya mana su. Allah ka raba su da sharrin shaitan, Allah ka raba mu baki ɗaya. Dattijan cikin mu, Allah sa su gama lafiya. Mu ma matasa, Allah sa mu gama lafiya. Yara wanda suke biye da mu, Allah ka sa mu gama lafiya baki ɗaya, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka yi mana albarka wannan damuna da muke ciki, Allah ka ƙara mata alkhairi, ka ƙara mana ni'imomi, duk abin da ka iya zamantowa matsala, Allah ka tsare mu cikin wannan damuna. Allah ka ƙara albarka wanda ba su yi noma ba, Allah ka hore musu abin da za su yi abinci in kaka ta yi, wanda kuma ka ba su damar yin noma, Allah ka ba su ikon cin abin da za su noma. Allah ka raba mana asiri baki ɗaya. Sauran abubuwa da makamanta ba mu roƙa ba, Allah ka fi mu sanin alkhairi ne, Allah ka ba mu shi ko da ba mu roƙa ba. Sauran abin da ya kamata mu roƙa na neman kariya, Allah ka fi mu sanin mu nemi kariyarsa a gare ka ya Allah, Allah ka kare mu ko da ba mu nemi kariyar ba. Allah ka tsare mu, ka raba mana asiri ya Allah. Ka zauna da mu lafiya, ka aminta da mu, ka ƙara mana albarka. Ayyuka da wannan ƙungiya ta Izala take da shi don taimakawa addini, gina masallatai, makarantu, asibitoci, masaukan baƙi, gidajen marayu, tafiyar da wa'azi, motocin wa'azi da kuma yadda za a gudanar da wa'azin ya Allah. Duk wayannan ayyuka wannan ƙungiya tana gabatar da shi. Allah ka kawo mana sauƙi wajen gabatar da waɗannan ayyuka. Allah muna roƙonka dukkan waɗansu buƙatu na wannan ƙungiya Allah ka biya mana. Masallacin mu na Gutsatse, helkwata ta mata ƙungiya da gudanar da ayyuka a Abuja, Allah ka ba mu nasarar da za a kammala wannan aiki. Allah ka raba mana asiri baki ɗaya. Allah ka tsare mu daga dukkan musiba da bala'i. Mu ƙara karanta salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha. Da fatan duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ka ba mu, na sharri Allah ka tsare mu baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah, albarkacin wannan Fatiha da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da muka karanta, ƴan uwa da suka yi tafiya don neman halal na kasuwanci ko sadar da zumunci, ya Allah, Allah ka dawo da kowa lafiya zuwa ga iyalansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.